Recording ɗin audio. To wadda yake yi da irin application ɗin nan sai ya taimaka mana insha Allah ta'ala. Wannan Super Voice Recorder ɗin wadda yake fita daidai. Yawwa, insha Allah. A'udhu billahi الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم تضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم؟ ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك، ثم إني مسلم. Dukkan yabo da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin yardansa da amincewarsa ya sake haɗa fiskokinmu a wannan safiya mafi albarka a dukkan safiyan duniya. Safiya ta ranar Arafa. Suna can suna labbaika Allahumma labbaika, muna nan muna la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Duk hanyoyin da shaiɗan yake bi ya ɓata mana ayyuka wajen riya, sum'a, girman kai da yi ba don Allah ba, Allah ya kare mu. Mun saba karatu a irin wannan lokaci, mu karanta Alƙur'ani, mu yi tadabburi na wasu ayoyi daga cikin littafin Allah ta'ala, mu yi wani darasi. Amma irin wannan rana mai albarka, haɗuwan ina so mu amfanu da ita sama da yadda muke amfanuwa da sauran ranaku. Sai sa muka ɗan ciro 'yar wannan ƙwarya-ƙwaryan wato rubutu, jagwalgwale ne game da abin da ya shafi ayyamu tashrik da kuma wasu fa'ida wadda sai mun je za ku ga wasu fa'ida ne. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Allah ya sa ba aikin banza muke yi ba. Ni ɗin ne da na yi jagwalgwale sai. Mun yi bayani filla-filla dangane da kwanaki 10 a wancan sati. Muka karanta tun daga farko har zuwa ranar sallah. To sai na ga cewa tun da yau za a haɗu, kun yi galaba a kanmu. Insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan ayyamu tashrik. Shine fawaid ilmiya khassa bi ayyami tashrik. Za mu karanta muqaddima da gudu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, salatan wa salaman da'imaini ila yawmi tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid. Rabbi shrah li sadri ko. Amma ba'du, fa inna Allaha yaqulu, Allah yana cewa, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ku ambaci Allah a kwanaki ƙididdigaggu. Kwanaki ƙirgaggu, an riga an ƙirga su, ranan 10, 11, 12, 13. Al-Imam Ibn Kasir da sauran manya-manyan malaman duniya suka ce waɗannan su ne ayyamu tashrik. To yau wata rana ce? Ranan Arfa. Hadisi ya tabbata daga Talha bin Ubaidillahi bin Kariz, Allah ya ƙara masa yadda. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin cewa duk duniya babu wata rana guda da shedan ke ji a jikinsa, shedan ke tsananin fushi, shedan ke zuwa yana kai komo ya ga ya hargitsa al'umma amma ya gagara. Al-mukhlasina suke, al-mukhlasuna suke ƙaruwa, ba zallan al-mukhlisuna ba, kamar irin wannan rana. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, me yasa? Yace saboda Allah yana buɗe ƙofofin karɓan addu'a, Allah yana buɗe dama ta rahama, Allah maɗaukakin sarki yana sake wato hanyoyi na ‘yanta bayi daga wuta zuwa gidan aljanna. Da yawa in faɗa muku jiya ‘yan wuta ne, amma yau za su tafi aljanna. Allah ya ƙaddara ka iso ranan. Sahabbai suka ce, haka ne ya Rasulullah? Ya ce ƙwarai. Ya ce ban taɓa ganin shaiɗan yana fushi ba sai a irin wannan rana, fushi mai tsanani. Ya ce sai kuma wata rana. Yaushe? Ya ce ranar 17 ga watan Ramadana da muka tafi yaƙin Badar. Ya ce yadda mala'iku suke saukowa daga sama, shaiɗan ya yi fushi da ban taɓa ganin ya yi irin shi ba.
To wannan rana rana ce mai matuƙar falala da ya kamata ka cika ta fam da aikin alkhairi, ka cika ta fam da kai ƙoƙon baranka ga Allah ta'ala, ka cika ta fam da addu'a da kuma godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hiya ayyamu tashrik? Wasu kwanaki ne ayyamu tashrik? Ayyamu tashrik hiya al-ayyamu thalathatu allati ba'da yawmin nahari, sune kwanaki uku bayan ranan sallah. Wa hiya al-hadi ashar والثاني عشر والثالث عشر من ذي الحجة, da jibi da gata da citta, kwanaki uku bayan sallan layya. Wa summiyat bi ayyami tashriq, an kira su da sunan nan ne ayyamu tashriq, li'anna an-nasa kanu, saboda mutane a da sun kasance yusharriquna fiha laham, wato suna busar da naman su fi shamsi, a rana. Wannan yusharriquna yana nufin yujaffifuna, suna in an yi yanka ai sau da dama daga an ɗan rataya ragon, to wannan ratayen da ake yi ko kuma a yanka naman a baza shi ya dawo kaman kilishi, irin yadda Larabawa suke yi. Kai ka san duk duniya Balarabe bai da abincin da ya wuce nama da madara. Eh, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu. Malam, sai Allah ya ce kuma masalul jannat menene? Menene aljanna? Akwai nama mana, wala hami tsairin yawa mimma yashtahuna. To wannan lallai lallai mu ƙara ganewa. To abin da yasa aka kira shi da suna ayyamu tashriq kenan, saboda ana yanka, in an yi yankan sai a busar da abin da aka yanka. Hiya a'zamu ayyami, hiya min a'zami ayyami duniya, tana daga duk duniya in ana lissafin kwanaki masu daraja, in an kira ayyamu tashriq sai dai ayi baya, saboda suna jingine da masu daraja. Ka san uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a. In aka ce ga su annabi za su zo sallallahu alaihi wasallam, kai ka san zugan kawai overall kenan. To in ka zamto cikin zugan annabi, ai kana cikin su. A ce ga annabi nan zuwa, bayansa ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Alaramma. To ai an gama. A ce ga kanan, ga annabi, ga wane, ga wane, ga Saddam.
Na'am.
To ƙarshen zuga mafi alkhairi kenan. To in aka ce ga Idi, ga Arafa, ga walfajir wa layalin ashir, sannan kuma ga ra'ayyamu tashrik, ai ka san zugan mai alkhairi ne. To wannan zugan zuga ne mai cike da alkhairi. Ranan sallah da muke gani, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya datar da shi. Jarrabawa Allah ya masa. Da Allah ya ga dama sai ya bar shi. Duk wanda ya ci jarrabawa, in ya danna ɗansa zai yanka, sai a kawo mishi ragon. In baka ci baka danna ɗanka ka yanka. Sai aka ce a tun da shi ya riga ya ci mana jarrabawan, to ya cinye duka. An rufe kamfanin NECO da WAEC tun akan Annabi Ibrahim, in dai a wannan jarrabawar ran sallah ne ya ci. Sai aka ce to shikenan, tun da ya ci, ga abin da aka gani, a ci gaba da yanka. Wani kuma zai samu daman sai ya ƙi yankawa. Wallahi wannan Allah ne ya haramta masa. Alkhairi ne gashi nan ido da ido, Allah ya haramta masa. Allah ka ba mu iko. Mun daka yaji, mun tanadi citta, mun tanadi albasa, ga man gyaɗa a gefe. Malam, faratun ma ba mu yanke ba, askin ma ba mu yi ba. Ya Allah, abin yankan mu na hannunka. Haka da aka faɗa ko in ko yanka ba wanda da yanka mishi. To Annabi Ibrahim, kun ga ya ci wannan jarabawa. Ya zo aka ce ka kira mutane aikin hajji. Ya ce Allah a nan ɗin. Wallahi abin da ya ba Annabi Ibrahim, ba kowa, gairi zi zar'in, ba kowa, ba motsi, lama wala walaysa ma'ahum ma, ba mutum, ba shuka, ba rumfa, ba tanti, kawai duwar watsu ne da zafin rana, kai ga kaga sama. Allah ya ce kira su su zo nan. Ya ce Allah kira kuma anan. Ya ce azzin wa alayyal balagh, ka kira ni zan isar. Kuma ya ce ya kiran da Allah wai bai amsa ba. Wallahi malam kamar har zuwa yayi. Allah ya kai mu. Ya Allah mu wa labbaika Allahumma labbaika. To kaga ya ci jarabawa ko bai ci jarabawa ba? Allah ya isar mishi ko bai isar mishi ba? To Annabi Ibrahim a haka, Allahu akbar, Allah ya jarabce sa da baba kafiri.
A haka Allah ya jarabci Annabi Nuhu da ɗa kafiri, daga cikinsa ya fito amma kafiri. Ba a zo maganan wai matan wane matan wannan zaɓinka ne, amma ka haifa ya ce ba zan bi abin da kake kai ba. A haka Allah ya jarabci Annabi Muhammad sallallahu da baffa kafiri wanda Allah a duniya ya ce ɗan wuta ne. Baban wanda ya fara musulunta a cikin yara Sayyidina Ali. Arma cin hancin nawa ka bayar Allah ya yi iyayenka musulmai? Iya wannan ka gane ba kafi su falala ba ce. Allah ya zaɓe ka kai musulmi, su musulmai, kana kallon su za a kama hannu ka daga kama hannunsu ku tafi gidan aljanna. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna, banda Annabi Nuhu, banda Annabi Lutu. Me muka fi su da shi Allah ya jarabce su da wancan jarrabawa, mu Allah ya jarabce mu da wannan jarrabawa. Wanda ya so ya gode wa Allah, wanda ya so kuma kar ya gode wa Allah, duka Allah yana daidai da mu. Wa qala aktharul mufassirin innaha ayyamu tashrik yahrumu siyamuha. Abu na biyu, haramun ne azumi a kwanaki ukun nan, bai halatta ba. Sabata anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, annahu naha an siyami ayyami tashriqi, cewa ya hana azumin kwanakin ayyamu tashriq ɗin nan, li annaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi, kwanaki ne na ci da sha da kuma ambaton Allah. Illa liman lam yajid al hadiya min al hujjaji, sai dai wanda bai samu daman hadaya ba daga cikin alhazai, to shi kuma salasatun fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun. Al iktharu min adh-dhikri fiha min a'zami al a'mali, yawaita ambaton Allah a cikin kwanaki ukun nan yana daga cikin mafi girman aiki. Kana sahabatu radiyallahu anhum, sahabbai Allah ya kara musu yadda, yukabbiruna fil aswaqi wal masajidi wal buyuti, suna kabarbari a kasuwanni, suna kabarbari a masallatai, suna kabarbari a gidaddaji. Ta wa min al-azkari al-mashru'a, daga cikin zikiri da ambaton Allah da ake a irin wannan tabbatacce a shari'a, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, subhanallahi, alhamdulillahi, astaghfirullah, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Waɗannan addu'o'i tabbatattu ne, ana yin su a wannan kwanaki. At-takbirul muqayyad, wannan kabarbari waɗanda aka keɓance shi, Allahu akbar, Allahu akbar da muka ji, yastamiru fiha, dai ci gaba a wannan kwanaki. Wa huwa at-takbiru ba'da as-salawati al-mafruḍa, sune kabarbari da ake bayan sallolin farilla. Wa yantahi inda kathirin min ahli al-ilmi bi asr al-yawm ath-thalith ashar, dan yakan kare ne daga ranan 13 ga watan Zulhijja bayan sallar asar. An aka yi na sallar asar khalas. To a lokacin da ake maganan nan, limamai da dama kar ku rafkana, kuna idar da sallah tunda mashru'a tabbatacciya ce, ku tunatar da mutane kawai ku juya. Ana idar da sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, kayi asfika aje ka tuna musu. Ya tabbata. Fiha ramyul jamrati, a kwanaki ukun nan ake jifan shedan, wato jifa lil hujjaji, wadda alhazai ne suke yi a gida, babu shedanin da zaka jefa. Huwa min a'zami sha'airil hajj. Ka san dama imma an takuna min al hujjaji wa imma an takuna min ashabil hujja, ko dai ka zamto daga cikin alhazai ko kuma waɗanda suke da hujjan yin abin da ya tabbata. Wa min a'zami sha'airil hajji, wadda wannan shi yana daga cikin manya-manyan ayyuka na aikin hajji. Wa fihi ta'zimu amrillahi, kawai daga ciki akwai girmama umarnin Allah, wa muharabatu shaytan, da kuma yaƙi da shaytan, wato yaƙan shaytan. Wal iktida'u bi Ibrahim alaihi salam, da kuma kwaikwayon Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Iya fa jarrabawa Annabi Ibrahim. Lam yakzib Ibrahim alaihi salatu wassalam illa thalatha kazabatin, sintain fi zati Allah azza wa jalla, qawluhu inni saqim, qawluhu bal fa'alahu kabiruhum hadha, ko da sauransu. Annabi Ibrahim bai taɓa ƙarya ba sai guda uku. Wai shine in mun je filin alƙiyama da mu ce fa yatuna Ibrahim fa yaquluna ya Ibrahim, da mu je wajen Annabi Ibrahim mu ce Annabi Ibrahim, ka je ka roƙa mana Allah ya mana hisabi. Ƴan wuta ma su ce kai a kai mu wutan kawai yafi mana sauƙi akan wannan tsayuwa. Haka zai je ya ce musu a'a, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithluhu. Allah yayi fushin da bai taɓa yin irinsa ba kafin yau, kuma walam yaghdab walan yaghdab ba'dahu mithluhu, bai zai sake irin wannan fushin ba bayan yau. Yace ni kan ma kunyan Allah nake ji, na mishi ƙarya uku.
Ƙarya ta farko da na yi wa Allah, na ce lokacin da aka ce zo mu je coci, na ce ban da lafiya. Ita ce ƙarya. Ƙarya ta biyu, ya ce mene? Ya gigginta kan gumakan, ya ce fa'alahu kabiruhum haza. To ai shine kabiruhum din. Na uku, ƙaryan da ya ce yayi shine fa lokacin da aka tambaye shi matarsa, ya ce ‘yar uwansa ce. Wai waɗannan saboda wani sarki tantiri da ke abin da bai dace ba, wai waɗannan ƙarerayin shine fa yake jin kunyan Allah. Kai a ranar Arafan ma a ce ka yi iya wannan ukun. Ai lafiya lafiya zaka ce ban yi ƙarya ko ɗaya ba, sai a ce to ɗaya kenan. Jayyid. Hiya ayyamu aklin wa shurbin ma'a ta'ati. Kwanaki ne na ci da sha amma tare da da'a. Ta yayi ne da'a? Falaysa al-maqsudu mujarrad at-tawassu' fi at-ta'ami. Ba kawai yana nufin kawai ka je ka siyo shinkafa da wake, musamman tuzuraye. Ya je gidan dudu ya siyo shinkafa da wake da alala da ɗan wake da kunu, kowanne kuma a sa mishi miyan shi. Kaga sai dai kawai ka ji alburusat. To wannan ba abin da ake nufi ba kenan. A'a, rana ne da ba ko da kana yin azumi ka yi haƙuri a wannan kwanaki, kuma tare da gode wa Allah da ya baka daman ka ci ka sha yau. Kuluhu hani'an mari'a, a ci a sha. Malam, a ci ranan jibi da gata da citta, a ci a sha ragadan. Kun san ma'anar ragadan ai? Ragadan, arama me ragadan? Yawa, ragadan, ragadada. Qala ba'du salafi, wasu daga cikin magabata suka ce kullu ni'matin, duk wata ni'ima, la tuqarribu ila Allah fa hiya bala. Wallahi duk ni'iman da in ka same ta ba za ta matsa da kai kusa da Allah ba, to ta dawo jarrabawa, fitina ce, kowace iri ce. Wallahi akwai wani bawan Allah ya zo yana kuka, ya ce shi mota ta zamto mishi annoba. Ya ce tun da ya sai mota ya fara zina. Ya ce saboda mata ba su kula mai babur. Na ce kai, lokacin tun muna da jicen roba, na ce Allah ka bar mu da jicen roba. Wallahi wani fitina ce a gare sa. To duk wata ni'ima da ba za ka gane Allah ya maka ba ne saboda ka rufe wata asiri, ka gode mishi, wallahi ta zamto maka bala'i. Allah ya kare mu. To in Allah ya baka dama ka ci ka sha, sai ka yi almubazzaranci, ka ce to yau da ka ɗauki iyalanka ku je Gemu, dan ba nan ce Saje ba, ban san abincin Saje ba, ku je can Gemu restaurant, a je a ci plate ɗaya 300,000. Kaga ai ya dawo almubazzaranci. Allah ya kare. Na bakwai, khitamul mawasimi bi zikri min hikamillahi. Karkare wannan kwanakin da ambaton Allah yana daga cikin hikima ta Allah. Allah yake cewa fa iza qadaytum manasikakum, idan kuka kammala ayyukanku, fadhkurullaha, to ku ta ambaton Allah, ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Tai kawai. Fa shuri'a dhikru ba'da al-hajj, sai aka ce to bayan an gama aikin hajji sai ambaton Allah, sai zikiri. Li alla yanqati al-abdu an ta'a, wai don kad bawa ya yanke daga aiki da'a wa Allah ta'ala. Al-istiqamatu ba'da al-mawasimi alamatul qabul. In ka tabbata akan aikin alkhairi bayan ka gama wani aikin, alama ce ta cewa ta baya ta karbu. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kana sallan kaga baka daina alfasha ba, alaman sallan ba ta karbuwa ce. Wallahi in kaga kana sallah amma baka daina alfasha ba, to sallan ba ta karbuwa ce. Amma in ka kana sallah kuma ka daina alfasha, to alaman sallan tana karbuwa. Qala ba'd as-salafi thawabul hasanati alhasanatu ba'daha. Lada na aiki mai kyau shine yin wani aiki mai kyau bayan sa. Sai fala saddaqa wala salla. Ka gane? Idan kai kaza sai kai kaza kawai. Kana gama kaza sai kai kaza. Yanzu mun gama kwanaki 10. Rana ta 10 nan kai kaza, rana ta 11 ga wasu aikin. Ana gamawa sai a ce to shikenan, ka duba Alhamis an ce ranar azumi ne, amma ka yi haƙuri kar ka yi. Ayyamu zikirin wa aklin wa shurbin ko? Sai me? Juma'a, akwai sallan Juma'a ko? Asabat. To Lahadi ranan da za a koma ana zagin Allah a coci, kai kuma me ya kamata ka yi? Ka ta godiya wa Allah. Allah, na kawo yau, na yi 10, na yi layyan, na yi ayyamu tashrik ɗin, to gani yau kuma garau zanzan, Allah na gode. Kawai shi kenan.
Faman wasala ta'ata ba'da al-ashi, duk wanda ya ci gaba da aikin alkhairi bayan kwanaki 10 nan, fa huwa ala khairin azimin, yana cikin alkhairi mai girma. In mana tambaya mana, idan yau misali wani babban mutum ya zo ya baka miliyan 5, ya ce gashi ka ja jari, sai washe gari ya gan shi a ƙofar gidanka ka zo roƙo, me ke gwadawa? A'a, ai ba zallan rashin godiya ba kai, wallahi ba kai, wallahi ba kai. Allah ya maka alfarma, ya maka ni'ima. Ana so ka ruɓanya ni'iman ne da godiya. Kawai sai ka zo kai kuma ka ce a ya kasa, bari dai mu sake karowa. A'a, to ka yi ƙoƙari ka yawaita godiya. Akwai sharaɗi, la in shakartum min a'mali silati min a'mali, daga cikin ayyukan kwanaki ukun nan akwai silatul rahim, sada zumunci. Fa min sunnati fi hadhihi al-ayyami, yana daga cikin sunnoni a wannan kwanaki ziyaratul aqarib, ziyartan yan uwa makusanta, wa it'amu ta'ami, ayi irin taro na family da kaza kaza, a ci abinci. Yana daga cikin wannan sunna na wannan kwanaki. Eh, ai annabi ya kasance yana ciyar da hattu zuraye. Ya ayyuhan allazina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin. Aga shi ana ciyar da tuzuraye, har masu matan ma annabi yana hadawa ya ciyar. Saboda haka daɗi bai yake ji, baran kira kai, wallahi daɗi yake ji, ba abin da zaka samu. Okay. Wa irkhalu sururi alal muslimina, da kuma shigar da farin ciki a cikin zukatan waɗanda suke musulmai. Wa islahu zatil baini, don Allah duk wanda suke da matsala da ɗan uwansa a wannan kwanaki yayi ƙoƙari su daidaita, su gyara tsakani. Wanda ya saki matansa ya je su sulhunta, a je a dawo da ita da Allah. Min al akhta'i sha'i'a fiha, daga cikin kurakurai da ake a wannan kwanakin, al ghaflatu an takbir, rashin wannan kabarbari. At tabzir wal israfu, al mubazzaranci ko almubazzaranci da kuma zubar da dukiya ta yadda bai dace ba. Wala tusrifu. Tadyi'us salawati, da kuma daina sallah, wato kin yin sallah akan lokaci. Ai ana biki, wani yana fama da kasuwa, wani yana fama da ziyara, wani yana kan acaba, wani yana kaza, duka sai ga an ƙi yin sallah akan lokaci, kuskure ne. Alwuqu'u fil lagwi wal ma'asi, fadawa zuwa dandali da sauransu wanda ke iya kawar da mutum daga aikin alkhairi, wato fadawa cikin wargi da wasanni da kuma sabon Allah. Latifa imaniya, ga wani al'amari na abin da ya shafi imani. Ayyamu tashriqi, kwanakin nan guda uku, ta'ati ba'da a'zami mawasimi ta'ati, takan zo ne bayan mafi girman kwanaki na da'a. Wa ka'annaha turabbil muslima, kai zuwa fa tayi kaman tana tarbiyyar musulmi ala an yakuna sabitan ala ta'ati, dan ya zamto tabbatacce akan biyayya wa Allah. La ya'rifu Allah fil mawasimi faqat, wato ba kawai ya zamto shi a cikin wannan kwanakin ya san Allah ba, ba a cikin kwanakin kawai yake bin da'a ba. Du'a'ul munasib, ga wasu addu'o'i wanda suka dace, bari mu yi. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, waj'al hadhihi al-ayyam al-mubarakata ولا تجعل طاعتنا موسمية، واختم لنا بالصالحات يا رب العالمين. Tsaraba ta biyu. Kaifa akunu taliba ilmin haqiqiyyan? Ya za in dawo ɗalibin ilimi na gasken gaske? Don akwai wasu wadda suke zaune akan wahami, kaga kana ta nema. Don Allah, in kana sai da ruwa, sai ya zamto a garin da kake sai da ruwan kullum ba a siya, za ka ci gaba da sayarwa? To neman ilimi gashi an ce faridatun ala kulli muslimin. Na shekara da shekaru ina nema. Ya aka yi Abu Huraira a shekara 3 zuwa 4 ya dawo profesa, ni kuma na yi shekara 20 ina nema ban samu ba. To bari mu ga hanyar da muka kauce sai mu seta. Bayan muqaddima, fa inna talabal ilmi shar'i, domin neman ilimi na shari'a, min ashrafil ibadati, yana daga cikin mafi girman da'a wa Allah, mafi girman ibada, wa a'zamil qurbati, kuma mafi girman abin da zai jawo mutum kusanci da yayi ya samu kusanci da Allah. Wa qad ja'ala Allah ta'ala ahlal ilmi ahla khashyatin wa fadlin. Allah ya sanya ma'abota ilimi su zamto ma'abota tsoron Allah da kuma ma'abota wato falala. Faqala subhana, Allah yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Allah sai ya kawo adatu hasrin, ya iyakance ce mafiya tsananin tsoro na daga cikin bayina su ne masu malamai. Wai abin da Allah yake hasashe shine duk wanda ya san shi To dole ya tsorace shi. Wanda bai san Allah ba kan ai wato rashin sani ya fi dare duhu ko? Yaro in bai san wuta ba, yaro baka san wuta ba sai ka taka ko? In ya taka daga ranar zai ƙara takawa? To duk wanda ya san Allah, in har ka san shi da gaske, ba za ka taɓa saba mishi ba. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Annabi yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu. Walamma da'ufatil himamu, lokacin da himma ya zamto yayi karanci, wa ikhtalatatil mafahimu, kuma fahimta yayi yawa, nan wannan yana kan fahimta kaza, wannan kowa yana da zaɓi, yanda ka san abinci a restaurant. Zahara fi hadha zamani, a wannan zamani sai ya zamto wani abu ya bayyana. Me ya bayyana? Man yazunnu nafsahu talib ilmin, wani yana tsammanin shi fa wai ɗalibin ilimi ne. In an taɓa ɗaliban ilimi sai ya ce ga muna. Huwa la yasluku tariqal ilmi ala wajhihi sahih, ma baya bin hanyar neman ilimi akan hanyar da ya dace. Fa kasratil awhamu, sai wahami yayi yawa. Wa zahara tasadduru qabla ta'ahuli, sai zamto bijirtarwa malanta, wato ka bijiro ka dawo malamin dole, ya zamto ya riga ilimin zuwa. Washtaghala ba'd an-nas bil mazahiri, mutane da yawa sai suka shagaltu da abin da suke gani a ido, dunal haqa'iqi, ba sa bincikan abin da ke na gaskiya, abin da ke cikin zuciya. Wa min huna, abin da ake nufi shine da yawa ana fara ya malam, ya malam, shike ya dawo malam. Kai da kanka ka san waye kai, amma kai ka san you are not, amma kai ai larabci a ta larabci amma shiru, amma kawai dan ka yi turanci kalma ɗaya ka ji Allah ya shirye mu. Wa min huna ta'ti ahamiyatu hadhihi alwaraqa, daga nan muhimmancin wannan fefa za ta zo mana. Tatanawalu haqiqata talibul ilmi, za ta faɗa mana waye haƙiƙanin ɗalibin ilimi. Wa tusahihu almafahim alkhati'a, za ta gyara mana fahimta wadda muke gurguwan fahimta da muke kai. Wa tubayyinu ma'alim at-tariq as-sahih fi talab al-ilmi, za ta nuna mana ainihin hanya, ainihin hanyar neman ilimi, hanyar kobi ne ko hanyar winti. Al-mabhasul awwal, waye ma ɗalibin ilimin ne? Talibul ilmi al-haqiqi, ɗalibin ilimi na gaske, huwa allazi yatlubu al-ilma, shine mai neman ilimi haka kawai a ibtigha a wajhi Allah ta'ala, baya neman ilimi don ya gama ya samu aiki a kaza. In dai ilimin addini ne, kana nema ne don neman yardan Allah. Wa yasluku tariqat ta'allumi bi sabrin wa tadarrujin, yana kuma bin hanyar neman ilimin ta hanyar haƙuri da kuma bi a hankali. Wa ya'malu bima alima, yana aiki da abin da ya sani komin ƙarancinsa. Wa yata'addabu bi adabil ilmi wa ahlihi, yana ladabtuwa da ladubba na ilimi da kuma ma'abota shi. Wa laysa talibul ilmi man jama'a al kutuba, ku je da kyau, ɗalibin ilimi ba wai kawai wanda ya tara littattafai ba ne, ya gwada maka ga library ne kamar salil himari ya hamilu asfara, in bai yi karatun ba. Au kasura kalamuhu, ko maganansa ta yi yawa, dan akwai wadda bakinsu jarinsu. Al'udaba bida'atuhum kalam, wato su kawai jarinsu ba majalis, ko kuma kawai dan yana zuwa majalisi, wallahi ba shi ba ne kawai ɗalibin ilimi. Balil ilmu haqiqatun, ilimi haqiqatun tusmirul khashyata, ita ce wani abu na gasken gaske wanda ke haifar da tsoron Allah. Wal amala, kuma da a gani a aikin mutum. Wat tawadu'a, da a ga mai shi din yana gwada kaman bai da shi. Qala al-Hasan al-Basri, al-Imam al-Hasan al-Basri yake cewa kana ar-rajulu idza talaba al-ilma, ya ce mutum ya kasance a lokacin mu idan ya nemi ilimi, lam yalbas an yara zalik, an yura zalika fi takhashshu'ihi wa hadihi wa lisanihi wa basarihi, baya ma yadda a gane haka a ina, fi takhashshu'ihi, a tsantseninsa, wa hadihi, da shiriyansa, wa lisanihi, da harcensa, wa basarihi, da mene, da kuma ganinsa. Baya yadda. Ai cewa aka yi azhir baina aidihim ka annaka lam tafham hatta yufahimuka, wa idza azharta annaka fahimta sa'aluka hatta ajazuka. In ka je ka bayyana kawai kai ma faɗib ne, eh, ka faɗa musu tsakaninka da Allah daga unguwan Dim kake, kawai shiru ba komai, su fara maka karatun kana na'am, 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 har su gane ka gane. Amma in ka je ka ce musu mu ne malaman kaza, to daga nan aka fara maka tambaya sai ka gane kai din baka gane ba. Wallahi da kanka zaka gane cewa akwai sauran aiki.
Al-mabasu sani al-farqu bayna talab al-ilmi al-haqiqi wa talab al-ilmi al-wahmi. Bambanci tsakanin neman ilimi na haƙiƙa da kuma neman ilimi na wahami. Talab al-ilmi al-haqiqi huwa alladhi yaqumu ala al-ikhlas lillahi ta'ala. Shine ke tsayuwa akan ikhlasi da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyu, at-tadarruju fi ta'allum, neman ilimin a hankali, ba a nema a rana ɗaya a samu a rana ɗaya. Annabi sallama da girmansa da komai da ya fara neman ilimi sai da ya shekara nawa? 23 yana nema, kuma akan ma bai gama samu ba ya tafi. Ya dai gama isarwa, abin da ya samu duka ya isar, amma shi in aka ƙara mishi kwana ɗaya sai mun ƙara ƙaruwa. Ka duba a irin yau Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Mulazamatul ulama, dole fa sai ka riki malamai gam. In an san ka a san malaminka, kuma malaminka ya san ka. Kai ka yadda kana zuwa majalisi amma malam ma bai san ka ba. To ka san shi ya san ka, shine zaka samu ilimi. Mulazama yana nufin fa kud da kud, kud da kud. Tunda kaga Annabi sallama shi yasa wa Abu Hurairah aba ya Abahir, ai an gama. Ka yadda a malamin ka ya ga suna cusu tsantsan kawai. Eh, ta man ewa ya kira kamar ni yawa. Ta'allumul usul qabla al furu, dole ka je ka san tushe. Duk wanda zai fara karatu da mu gani ma a gaba. Kawai baka iya ahalari ba ka shiga mawadda, akwai matsala wallahi. Akwai wani bawan Allah yanzu haka ya tafi Saudiya karatu. Muka zo muka ce mishi farillan alwala guda nawa ne, yace kai ban yi islamiyya ba. Shi ya sai ka je islamiyya tukunna. Kuma wallahi har magana da larabci yake yi. Akwai matsala fa. Al'amali bil ilmi, amfani da ilimi, as-sabri wal musabara, sannan kuma dole ka jure kuma ka yi haƙuri. Wa min alamati, daga cikin alamomin ɗalibin ilimi da ka same shi da tawali'u. Yana malamin ka ne yana kallon ka abokin karatunsa, ɗalibinsa, abokin menene, malaminsa. To haka ake so kai ɗin, kar ka gwada ai kai ne kawai komai, in ba kai ba kaza, in akwai kai akwai a'a. Ko karatu aka gayyata, in ka ga jama'a sun yi cincirindo sun zo, ɗalibin ilimi na gaske ji a ransa cewa sun zo karatun ne ba sun zo ji na ba. Jin karatun daban, jin malamin daban. To kai kuma ɗalibin ilimi kenan, ko ba malam wane ba ne, in dai aka ce za a yi karatu kaza, ka je karatu. Amma in ba haka ba, kai kana cikin wahami da aka gan ku a nan, mun kusan isowa kanku. Qillatu da'awa, wato ƙarancin malami shi in dai ɗalibin ilimi na gaske ne yana da ƙarancin iddia, ya ce ka ai mun san kaza, in dai kaza dai kawai ai ban da shi. Ana aran ma kana kaɗan ma kaje ana shek kana a ɗan nan layin ka sani. Amma fa akwai maganin wasu da wannan. In wani zo ya dame ka yana kai ai duk garin nan, ka ce kai da Allah dan wannan garin haɗa ni da Gombe, to dai shiru, saboda baya so ka zaga kanka. In ka zaga kanka dai ƙyale ka. Akwai irin waɗannan. Sannan husnul khuluq, yana so a samu mutum da kyakkyawan ɗabi'a. Kana malami ko ɗalibin ilimi babu ɗabi'a, ba magana. Sai na gaba, alin shigalu bi islahin nafsi, ka yi ƙoƙari ka dage ka gyara kanka, saboda wallahi in ka yi wa mutane karatu suka ɗauka, kai kuma ka je baka yi amfani da karatun ba, za ka ganka a wuta. Kare mu. So sannan ɗalibi yana girmama malamansa, wa tawqiruhum, kuma yana ganin girman su, yana ba su haƙƙin su. Thaniyan, talabul ilmi alwahmi. To ga na layi na biyu, Allah ya kare mu. Huwa alladhi yaqumu ala suwari wal mazahiri duna haqiqatil ilmi. Shine wanda kawai a riga, a baki, a lissafi kawai za ga ilimin, amma babu ilimin a tare da shi. Shi ya san kawai kwalin ashana ne. In ka kwalin ashana nan, ai zaka ce ɗauko mun ashanan nan, alhali in ka ɗauko da ga ba komai a ciki. To dai iya kesta kanshi, dai iya kesta wa wani, ba ya da amfani, sai dai kawai yan kanzagi ne. To shine ɗalibu ilm wahami, ɗalibi ne amma na wahami. Daga cikin alamomin su shine jam'ul ma'lumati duna ta'sil. Dai tara abubuwa, komai aka zo bayani akai ya sani, amma bai san inda yake ba. Alaman baya karanta littafi, baya zuwa gaban malami, bai san inda yake ba. Fa yazunnu ba'dun nas, wasu daga cikin mutane suna zaton cewa anna kasratal mutala'ati as-satahiyya, yawan leƙe-leƙe, ka leƙa can ka karanta can, au mushahadatil maqati'i, ko kuma irin karatun da ake yi a wannan zamani, malami yayi awa guda yana karatu, ba za a iya zama a ji ba, sai dai a yanko dan wani abu a ji. To ya aza tara irin waɗannan, tuhawwiluhu ila alimin, za ta zamto za su mai da shi malami. Wallahi ƙarya ne. Tab ilimi Ai malam, aka zo da matsala ɗaya, inda ka san yadda ake wahala a kanta, da ka gane cewa wallahi mata suna aiki. In aka ce ka ci shinkafa cokali ɗaya, cokali ɗayan nan sai da aka wanke, aka dirje, aka ce cokali ɗayan ya kuɓuta daga ƙasa, ba dutse, ba datti, aka dafa, aka gyara kayan miya, aka dafa, aka yi kaza, aka yi duk don ka ci kuma ka ji daɗi. To ba kawai tara wannan yanki yanki shi ke sa mutum ya zamto malami ba, a'a. Hubbu zuhuri, da ka samu ɗalibin ilimi na wahami, da ka samu shi yana Allah a san shi, wa tasaddur, kuma yana da gaggawa yanzu nan ma me hukuncin kaza. Kai, akwai fa cikin mu a ga wanda shi da ga ya rubutu kaza kaza haramun ne a addinin musulunci a Facebook, kaga al-mufti al-am yana jira a ɗauki fatawansa. A yana da kyau ka faɗi fahimtar ka, abin da ke ranka, amma kar ka kutsawa abin da baka da ilimi akai. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Hubbu zuhuri wa tasarrufa fa yata'ajjalu at-tadris, yana gaggawan karantar da abin da shi ma bai fahimta da kyau ba. Wal fatwa, in dai fatawa ne kuma aka tambaye shi, ai an wuce wajen. Kawai ka same shi malam, duk abin da ka tambaya yana da shi. Wa huwa lam yata'ahhal ba'd, kuma alhali bai nuna ba. Al-inshigalu bil khilafati qabla dabt al-usuli, da ka same shi in an zo maganan saɓani, wai gidansu kenan, kafin ma ya san menene asalin tushen al'amarin, tushen abin bai sani ba. Fa yadkhulu fil masail al-kibar, zaka same shi ya shiga cikin mas'aloli masu girma qabla ta'allumi al-muqaddimat, kafin ma ya san meye muqaddima, meye mafarin zance. Talabu shuhura, neman shahara, abrar wasa'il tawasul, fagen sada zumunta, sada wato waɗannan kafafen sada zumunta. Fa yakunu hammuhu jam'al mutabi'ina, damuwan shi kawai ya tara followers, la jam'al ilmi, ba damuwansa ya samu ilimi ba. Tarkul amali, wato matsalan ko ana zuwa filin alkiyama aka zubo ayyuka, wala kai da kanka aka ce ware wanda kai don Allah da wanda baka yi don Allah ba, ka sani. Kuma mutum bai kuskure ba, ka ce wannan gaskiya na yi ne saboda kaza, wannan na yi ne tsakanina da Allah. To da kan sai an waye sai gane hakikaninka. Allah ka sa mu yi mai kyau kafin rana. Tarkul amali wal iktifa'u bil jidal, me yakon aiki sai ka same shi kawai shi damuwan shi musu, damuwan shi raddi, damuwan shi kawai a mayar wa ana martani. Wa hadha min a'zami al-khusran, wannan yana daga cikin mafi girman hasara. Al-imam Malik yake cewa laysa al-ilmu bi kasrati riwaya. Ka duba fa, ilimi ba yawan tara riwayoyi shine ilimi ba, lakin al-ilma, da haka ne da Abu Hurairah shine khalifa na farko bayan manzon Allah. Lakin al-ilma bi nurun yaj'aluhu Allahu fil qalbi, haske ne da Allah ke sanya shi a zuciya. Awhamun muntashira inda talabatul ilmi wa tashihiha, ga wasu wahami da suka shahara a fage na ɗaliban ilimi da kuma hanyar gyara su. Wahami na farko, anna kasratul kutubi tadullu ala ilmi, yawan littafi yana nuna yawan ilimi. A'a, al'ibratu bil fahmi wad dabt wal amali, ka riƙe littafi ɗaya, ka zo ka zauna a maka qawaidi, ka fahimta da kyau, a zo ana bayani ka ce la yahillu yahillu, ya fi maka sauƙi da ka siya littafin Bulugul Maram, Umdatul Ahkam, Riyadus Salihin, ka zo kana ƙoƙarin cewa kai lallai lallai kai malami. In ka iya alari ko kai in ka iya qawaidi, ka iya karatun da zaka iya sanya shi a unguwanku, yafi alheri da ka tara littattafai baka da ilimin da zaka iya karantar da shi. Ka yi ƙoƙari ka yi mai quality ba mai quantity ba. Yawwa, al'ibratu bil fahmi wad dabt wal la bi kasratil muqtanayati, ba wai yawan kawai abin kayan karatun ba. Alwamu thani anna talib al ilmi la budda an yujiba ala kulli an kulli su'al. Wahami na biyu shine duk wani ɗalibin ilimi wayan an tambaye shi ban sani ba, kai ma ka san na sani, ka yi zaton na sani ne ka zo wajena, to wannan zaton kan ma falala ce. Kaddan an zo an same ka kace baka sani ba, an ce tambaya kaza na mishi, ko a aji ka karanta da ɗalibi ka zo ana bayani sai ka ce ai wani ai daƙiƙi ko jahili ne saboda bai amsa kaza ba. A ba daga nan ake ganewa ba. La'alla sai sa fa ni nake ce muku, kun ga a taliliyar ta ga zuci, wallahi Allah ne san me ya ajiye. Ai shi dan ɗariƙa ne bi ikhlas, bi Allah ya ji kansa, dan ɗariƙa ne bi kulli ikhlas. Shi ɗariƙan da tsakanin shi da Allah yake yi. Me yasa yake tsakanin shi da Allah? Abinda aka ɓoye ba a iya karantar da shi a ɗariƙa shi yake karantarwa. Kai ka zo ka fito ka karanta mana, ka karantar al'umma su fahimta su gane. To yayi da ikhlasi. Sunayen waɗanda ba ku taɓa sanin su ba. Ni na san Umar al-Futi tun 2011. Na karanta kissan Umar al-Futi wadda tun yana iya shekara 2 yana tafiya a cikin ƙasa.
Da irin waɗanda suka girmi mahaifansu da shekara, ya girmi babansa da shekara 12. Wannan irin min ladunni ne, ba ku gane ba. To kaga irin wannan ƙarairayi da tatsuniyoyi ana gamawa ka ce ta zo mu ji ta. Al'amari ne wadda Allah ya san me a zuciyarsa. In yayi don son zuciya, shekara da shekaru bai kwanan nan abin ya fito, amma shekara da shekaru haka ya zamana yake ta karantarwa saboda abin da ya gani a littafin su. Ka ce kai Ahlus sunna ne, an ce ga wani littafi na malamin sunna, in ka zo da aka wani tantance komi da ke ce ka karantar. Allah ya gafarta mana. Saka da alheri. To ina ga an samu ɗan tsaraba ai. To a'a, ina a'a, da ƙyar muka zo yau ɗin nan. Abin da zan faɗa mana dai kawai shine, ko iya wannan ƙalubale ce, kaga an fara ai ba a gama ba. To iya shi ma ƙalubale ne. An kai gaba ko a ɗan leƙe-leƙen ka za ka gani hatta littafi akwai wanda ya kamata ka fara da shi. Inda yanzu nan titsiye ƙofar masallaci in ce ba mai fita sai na mishi tambaya ahalari, in ya amsa ya fita, da kaga iko na Allah. Ba ma karatun fa sai fankankan kawai. Alaikum salam.
Wani bawan Allah da ya kawo ruwa da wannan ya ci a raba.
Saboda haka gaskiyan magana, iya abin da zan faɗa mana shine in da ka yi, ka yi da gaske. In kawai za ka yi, malam, ka san fa kana yi ko ba ka yi. In kana yi ko ka yi ka sani. Bai kamata a baka digiri a fiƙihu ba in baka san ummahatul kutub ɗin nan ba, baka san su ba. An zo an haɗa ka da Ibn Rushd. Haka ake yi fa. In ka je jami'o'i, Ibn Rushd da haɗa ka Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ko daga sunan littafin fa mafarin mai ƙoƙari da kuma gajiyar da wanda ya gajiya. Ka yi iya bakin ƙoƙarin ka buga ne ka bari. Ka zo matsala ɗaya ka ji an ce an samu saɓani gida 33. Kowa yana ganin shi ne kawai mai gaskiya. Ma to su suna yi ne don Allah ba don a san na saɓa ba. Ya kake? How are you? Fine. Ko? Wallahi kowa ya sani. In kana karatun ka sani, in ba ka yi ka sani, in kana da karatun ka sani, in ba ka da karatun ka sani. Kuma kai in kana da karatun ka ce na fahimci Ahalari a mun tambaya, ba haddace Ahalari ba. Na fahimci Ahalari. Sai an shawo kanka kai da kanka. A ƙarshe abin da dan ƙarƙare mana da shi shine, don Allah, duk wanda ke zuwa wannan majalisi in zai yi ibada ya yi shi bisa ga dalili. Duk abin da ka zo yi, in baka sani ba, kada ka ji kunya, tambaya. Ka tambaya. Daidai da addinin Musulunci ba abin da ya bari. Daidai da malam ya halatta, kar ka yi abin sai ka tambaya. Ya halatta kaza, ka yawaita tambayan, da ka samu yawan ilimi. Amma in za ka yi shiru kana abu bisa ga son zuciya da jahilci, ko sai ka yi ka fara shakka ko kokonto, to ba za ka zamto mai kyau a ilimi ba gaskiya. Dole a dinga samun ka da son zuciya. Muna roƙon Allah mai girma da buwaya ya kare mana imanin mu. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wannan rana Allah ya cika mana ma'aunin mu da ladaddaki. Ya Allah ya sa muna cikin ‘yantattu daga wuta zuwa gidan aljanna. Ya Allah ka haramta mana kallon wuta sai dai in muna daga cikin gidan aljanna. Ya Allah ka sa muna cikin masu shan ruwan Alkausara. Ya Allah ka sa muna cikin masu tsallake siraɗi lami lafiya. Ku taimaka wa kanku, ku sadar da zumunci. Ku taimaka wa kanku, ku je ku yi wa iyayenku wani alkhairi a yau wannan rana. Ta hanyar idan kana da hali ka ɗan siya ɗan taure ka kai wa mahaifiyarka. Idan baka da hali kuma kai, tunda ba ɗan taure kai ɗan tauri ne, ka yi ƙoƙari ka je ka taya su aikace aikace, su gane cewa yau ɗin na musamman ne. Saboda wallahi, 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 yadda nake faɗa muku, yau wani zai ji karatun nan, baɗi ba zai rayu zuwa baɗin ba. Baya da dama, wala Allah ni ne, wala Allah kai ne. To in damar ka ce ta ƙarshe, shi yasa duk wani sahabi, ka duba Sayyidina Umar ɗan Khattab, inda ya aiki kallo yake zuwa yake, inda ya aiki kawai sai ya ce to bari mu yi, wala Allah ba za mu sake ba. In zai yi sallah Sallu lillahi salatan khashi'a. In zai yakan yi sallah ne tsammanin shi ba zai samu la'asar ba. To in aka ce yau ka yi tsakaninka da Allah, aka ce yau ga Allah nan yana kallon ka, ba shi ne al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu. To ga Allah a gaba gare ka. Ana buga misali wai da mai gini, injiniya wanda ya sa shi ginin, oga kenan, mai ba shi maki a ginin, yana kallon ya yake sai ta bulo. Na rantse muku da Allah, dubulo sai kaga ana sawa da zare. Ga suna aika tambaye su. Dubulo sai kaga ya tsaya yana kallon injiniya na kallo na. To in za ka yi sallah, tunda Allah za ka yi, ka tsaya ka yi tsam, ka yadda ya kamata, yadda ya kamata. Don Allah a wannan kwana rana mu jure, mu dage, mu yi ƙoƙari mu yi kuka wa Allah. Mu jure, mu dage, mu yi ƙoƙari mu isar da nadamar mu wa Allah. Wani bawan Allah ya kawo kayan shaye-shaye, amma ba masu sa maye ba. Fi sabilillahi wa masu azumi su sha ruwa. Shehu Jiha ya ce an gayyace ni shan ruwa. Da aka gayyace ni shan ruwa, sai na je, sai aka kawo min ruwa. Sai na sha. Da na sha sai aka ce subhanakallahumma wa bihamdika. Yace da Allah me suke nufi? Aka ce ko dai me kake nufi? Me aka gayyace ka? Me aka gayyace shi? Me ya sha? To an mana haka mu a CFA hotel. Wani bawan Allah ya gayyace mu wai mu zo mu sha ruwa. Muka je aka kawo mana ruwan gora muka sha. Muka ji ana ta jawabi, ana ta jawabi. Sai da aka gama sai yake cewa to me aka gayyace ku dama? Har tanadin yunwa muka yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. In Allah ya kai mu bayan sallah sai mu ɗora. Akwai masu uzuri na tafiya, daga ciki akwai ni. To lura da haka, insha Allah ta'ala, Talata da Laraba na bayan sallah sai na sama ne za mu dawo karatu. An samu hutu na karatu insha Allah ta'ala, kuma ba wani abu dan je ba, al'amari ne da ya shafi ni ma karatun insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya sa mu yi asa'a. Allah ya sa mu yi asa'a. Subhanaka dan ba wa mutane uku dama su dan ce wani abu insha Allah. Na farko daga ciki shine Malam Abdallah Adda'i ila Daris Salam. Na biyu Alhaji Hassan. Na uku shehinmu, maganin kukanmu, Alkhatimu lima sabaq. A tunda ba annabi ba ne ai ka karɓa karam. Tafaddal. Na'am Sheikh, bismillah. Tafaddal akramakallah.